Wato sai bayan da mataimakin gwamnan jihar Kano ya fito ya yi magana a kan cewa zaman mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a gidan Nasarawa ya ishe su. Sannan babban abin da na lura yake zama babban abin takaici a wurinsu shine yadda mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake makwabtaka da gidan gwamna. Gidan gwamnan da ya ce ya cire shi, ya ƙi ciruwa, ya ƙi koruwa, ya ƙi sokuwa, ya ƙi fitowa daga cikin wannan gidan. La ilaha illallah. Gaskiya mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya zame muku kadangaren bakin tulu, kun rasa yadda za ku yi da shi, ya zame muku alaƙaƙai. Kuma wallahi ba ku burge ni ba, ba ku zama jarumai ba, kuma yau na tabbatar da ba gwamnati kuke yi ba, tunda kuka kasa fitar da shi da ƙarfin ikon da kuke da shi na gwamnati, tunda kuka kasa cire shi daga gidan da ƙarfin ikon da kuke da shi na gwamnati. Har yau kun sallama, har yau kun gaza, har yau kun kasa, har kun yadda cewa daga gwamnatin tarayya har kuke iya ambatan mai girma Bola Ahmad Tinubu cewa ya zo ya sauke muku, ya zo ya tafi da sarkinsa, ya cire rawanin sarkinsa, ya je can birnin tarayya Abuja ya sabon masa fada. Yau na ƙara tabbatar da cewa kun gaza. Yau na take tabbatar da cewa waccan kalmar da 'yan Kwankwasiya suke kiran cewa Abba ya cika gwarzo, sai yau ni kuma zan masa sabon suna cewa Abba ka cika lusari, tunda ka kasa yin sarki a Kano, ka kasa tsige sarki a Kano, ka kasa korar sarkin da baka so a Kano. Ai wallahi wannan shine ƙarshen lalacewa. Kuma abin da muke so mu gaya muku, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya fi ƙarfinku, babu yadda za ku yi. Kamar yanzu yadda kuka zo ka bayyana wa duniya cewa ya fi ƙarfinku, hakan nan take, babu yadda kuka iya da shi, babu yadda za ku yi da shi, ba za ku iya cirewa ba, ba za ku iya tsigewa ba. Sannan abin da kuke shiri, abin da kuke planning na cewa kuna so Sunusi Lamido ya yi hawan sarki a ƙaramar sallan da za mu zo, ba fa zai yi wannan hawan ba. Matukar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba zai yi hawan sallah ba, to ku sani fa cewa wannan haramtaccen sarkin shi ma ba zai yi hawan sallah ba. Saboda haka abin da ya faru a shekarar bara shine abin da za a ƙara kwatawa a wannan shekarar. Ƙarshen wulakanci za ku yi ta ganin sa wallahi. Tunda kuka yi ba bisa ka'ida ba, tunda kuka ce ba za ku bi umarnin kotu ba, tunda kuka ce ba za ku riƙe alƙawari ba, wallahi kun dinga ganin jalala kenan a garin nan. Kuma ina kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda wannan mataimakin gwamnan ya sabul da baka a wancan lokacin ya ce kai ne Nuhu Ribadu ne ya ba da jirage, ya ba da 'yan sanda, ya ba da sojoji, daga baya kuma ya zo ya karyata kansa, ya zo ya lashe amansa a matsayinsa na baba babu kunya babu tsoron Allah. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, tun da ya ambaci sunanka, duk da ya san cewa ba kai kake naɗa sarki ba, duk da ya san cewa ba kai ne kake da haƙƙin fitar da sarki ba, duk da ya san cewa ba kai ne kake da ikon warware rawanin sarki ba, amma ya zo yau yake gaya maka cewa sarkin da ka naɗa har yake iya kama sunanka saboda rashin kunya. To muna buƙatar mai girma shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda Malam Nuhu Ribadu ya ɗau mataki a wancan lokacin, muna buƙatar presidency, muna buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a wannan karan ya ɗau mummunan mataki akan wannan mataimakin gwamnan na jihar Kano, domin yana buƙatar a saita tunaninsa, yana buƙatar a saita ma ƙwaƙwalwa, yana buƙatar a saita shi akan layi, yana buƙatar a ɗau mataki a kansa na doka na shari'a, yana kuma buƙatar a yi masa jan kunnen da a nan gaba idan an ce masa ya zo ya ƙara irin wannan sibil da bakan, wallahi ba zai ƙara ba. Sannan kuma 'yan bindiga na gidan sarkin Nasarawa, 'yan bindiga na gidan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na Nasarawa, muna jinjina muku. Wannan bindigar da kuke buga, ai ba mu san cewa tana tada hankalin gidan gwamnati ba sai yanzu. Da haka akwai buƙatar yau kwana 30 zamu muna azumi, ya kamata da safe a buga ta kamar so 70, da daddare a buga ta kamar so 100, da yamma a buga ta kamar so 80. Ai ta buga musu ita, si ta ji a jikinsu, si ta shan wahala, bakin ciki ya kashe su.